Amma yanzu Musa Ilyasu ya zo ya ce wai ya saci agwagwa, ya saci kaza yana yaro, wai ɗan shekara 10 ko 10, 12. Ai kamata ya a fille ma hannu a wannan lokacin. Kamar Musa Ilyasu da sarkansa da 'ya'yayensa da matayensa da 'yan uwansa da mu dattawan arewa, ya ce ya yi sata. Yanzu ya kamata ya faɗi wannan abu. To gashi nan a bidiyo yana yawo, wai yayi sata, wai wasu ma sun saci akuya. To ai ɓarawon duk da baka gani ba, malam sunansa. To Almadaki, kai da baka iya kyauta, kai da baka iya sadaka, Almadaki, gora na ₦10 in ka siya sai an baka ₦3 saboda tsabar rowa tsiyar da kake da ita. Makiya jihar Kano, mikiya dimokuraɗiyya, maciya amana, wanda suka samu arziki a jam'iyyar nan tamu mai albarka, suka tafi kuma suna zagin mu, suna ci mana mutunci. Suka aiko 'yan koransu da 'yan barandansu da almajiran cikinsu, wanda mu ne muka yi musu alheri, suke nema su saka mana da akasinsa. Daman haka rayuwar duniya take. Idan dai ka ga ba ka yi wa mutum alheri bai saka bai maka tsiya ba, to ai wannan daman ya ansa sunansa ɗan kishi ne, ɗan halaliya ne. To in mutum ko ya zo ka yi masa alheri ya tafi ya yi maka sharri, to ai lambar gidansu ce wannan. Saboda haka muna godiya ga Allah.
Akwai waɗanda kuka yi musu alheri ne suka muku sharri?
A suna da yawa, tun daga wasu munafukan ma har ana turo su suna cewa wai Almadaki wai ya tafi da 'yan Kwankwasiya kashi 90. To Almadaki, kai da baka iya kyauta, kai da baka iya sadaka, Almadaki, gora na ₦10 in ka siya sai an baka ₦3 saboda tsabar rowa tsiyar da kake da ita. Wannan abubuwa har wasu munafukai su zo suna cewa wai Almadaki ya tafi. To shi ai bai tafi da kowa ba, shi wanda suka toma tare dan uwansa ne. Sai na gashi inda ka san almajiri, billahi lazi in ka ba wannan sadaka sai ya karɓa.
Wani ne?
Dai amini na ne, ba na so in faɗa. Kash, nayi mamaki, nayi takaici, nayi bakin ciki da nake jin wa'ansu mutane wanda suke jam'iyyar APC, wanda da kansu da bakinsu suka faɗa, in za ka yi mu'amala daga shugabanninsu sai ka zama munafiki, sai ka zama maciyin amana, sai ka zama mai harshe biyu ko mai harshe uku, sai ka zama wanda ba ka da gaskiya, sai ka zama a sharari, sannan za su yi hulɗa da kai. A kafafen yaɗa labarai suke faɗi. Wannan abin da muke ji ko muke gani abin takaici ne, abin bakin ciki.
Kamar ya abin takaici?
Yanzu a baya mai girma Nasiruddin Isuhu Gawuna, lokacin da ya ce da Aruwa, ka daina yin gulma, ka daina tsugudidi, ka daina makirci, ai a duniya ya faɗa.
A ina ya faɗa?
A gashi nan a bidiyo tana yawo. Bai daina halayyarsa ba. To a ruwan ya daina halayyarsa ba, da ya ci gaba da halayyar tasa ya je gidan kuma Alasan Ado Dogo ba, aka rinka fyalla tafi, yana tsalle ida alkafura ida faɗuwa, yana tattaka mar ruwan ciki.
A gaban aka yi haka?
Bai daina halayyarsa, gashi nan bidiyo yana nunawa. Kuma yanzu Aliyu, banda abin mamaki, abin bakin ciki, abin takaici, yanzu idan an ce wani barawo ne, yanzu tunda ake cewa Ali Baba ya sa hannu ya ɗebi kuɗin ma'aikata, misali ya ɗebi kuɗin malamai ranar Arfa ya rinka yayyanke musu kuɗi, ka taɓa ji Ali Baba ya ce ƙarya ake masa? Ko kuma ka taɓa ji Ali Baba ya zo ya tabbatar da zancen a'a shine yayi wannan satar? Ai bai taɓa yi ba.
Magana akai ba.
Bai magana ba. Amma yanzu Musa Ilyasu ya zo ya ce wai ya saci agwagwa, ya saci kaza yana yaro, wai ɗan shekara 10 ko 10, 12. Ai kamata ya a fille ma hannu a wannan lokacin nasa. Amma al-iqrara aula mina shuhudi, iqrari ya fi shaidu uku kwarara. Kamata yi a ce yanzu kana gidan jarum, amma yanzu ka zo ka rinka faɗa.
Amma misali, su wane ne suke satar awakin?
Ai shi ya faɗa, ai da ya faɗa wa'anda ai su ba su zo sun yi irin wannan baraɓaɓiyar tasa ba.
Su wane ne su?
Shi ya san su, mu ba mu san abin da yake faɗi ba, amma nasa da ya faɗi kalmar tasa, wallahi wannan ya zubar da daraja da mutunci na ƙaramar hukumar Madobi. Muna kishin Madobi. Ka zo ka ce kai ɓarawo ne kana wannan shekarun, kana cewa wajen shekarar ka 50 da wani abu, ka ce kai ɓarawo ne, ka yi sata, ka yi satar, amma sata kana yaro. To ai halinka kana yaro, halinka shine na da ka girma. To idan na yi abu na ni wani kaji wani ya zo ya ce ni ɓarawo ne, ko kaji wani ya zo ya ce na yi sata, ko kaji wani ya zo ya faɗa ban zo na bashi ansa ba.
Kuma kawai da irin yarfa ne irin naku da 'yan siyasa.
To ai na ce maka ai da bakinsa ya zo ya faɗa, ya ce lokacin da yana yaro ya saci agwagwa, ya saci kaza. Wannan abin takaici ne, abin zubar da mutunci. Yanzu ƴaƴanka baka jin kunya a rinƙa musu gori? Baka jin rashin jin daɗi ƴaƴanka su je makaranta a rinƙa musu gwalo ana cewa baban ku ɓarawan agwagwa, kwari ta masa aka kama shi? Baka jin mamaki a ce kana riƙe da wannan aka rinka cewa ka saci fulotai, aka kai baka zo ka ce har yanzu baka saci fulotan ba, sai ka ce ai da kai da wane da wane, kai yanzu duk a sata sai a ce ka kwarance, kuma kana cewa ai kai daman barawan ne. Wannan abubuwa abin bakin ciki ne, abin takaici.
Amma misali Alhaji, idan ka faɗa haka, inda magana ake ta Ba ka ganin cewar irin yadda kuke adawa da tsarinsa, tun da aka ce an bashi wani mukami kuka fito kuka yi ta murna cewar har yanzu ba a bashi takarda ba, shine yake nuna cewar sai dai ku mutu da baƙin cikinsa a matsayinsa na jagoran siyasa?
To yanzu ya gaya wasu Tinubu ya ce shi ɓarawo ne, ya saci agwagwa yana yaro, ya saci kaza yana yaro.
Ba kwa murna kenan da
A'a, na ce maka ya saci, an kuma zarge shi ya saci fulotai. Yanzu jiya ma na ji a hira ana faɗa ya sun kwashi filaye da gonaki da burtalai, sun yi abin da suka ga dama da shi.